الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 6 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 27 ga watan March, shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Muwatta Malik, in ba manta ba mun shiga littafi na 13 da ke bayani akan sallar roƙon ruwa, a inda jiya muka tsaya muka tattauna bayanai da suke da alaƙa da wannan ibada na sallar roƙon ruwa. Yau za mu tashi babi na biyu, babu ma ja a filistisqa, babin da ke bayani akan hadisan da ke magana akan sallar roƙon ruwa. Kamar yadda muka yi bayani dangane da yanayin sallan, to yau za a yi mana cikakken bayani akan tsarin yadda sallan za ta kasance ne. Allah maɗaukin sarki sa mu dace. Ubaidillah ya ce haddasani Yahya an Malikin an Yahya bin Sa'idin an Amr bin Shu'aibin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza sasqa qala, cewa annabi ya kasance duk sanda zai sallar roƙon ruwa sai ce Allahumma ski ibadak, Allah ka shayar da bayinka, wa bahimatak, Allah ka shayar da dabbobinka, wanshin rahmatak, Allah ka yada rahamanka, wa ahyi baladak, Allah ka rayar da garinka, almayyit, wanda ya riga ya mutu. To kun ga annabi Allah ne ya aiko shi, ƙara abin nan malam. Allah maɗaukin sarki ne ya aiko shi da wannan addini, kuma Allah ya yarda da shi sama da yadda ya yarda da kowa. Kuma al'umma suna cikin matsala, kuma Allah ya san al'umma suna cikin matsala, amma Allah maɗaukin sarki ba zai fidda al'umma cikin matsalan ba har sai idan su al'umman sun roƙi Allah sun faɗi buƙatunsu. Haka to tsakani da Allah mu tsaya mu kalli mu hali da yanayin da muke ciki. Idan matsala ya taso mana irin wannan, muna tsayawa mu roƙi Allah ko muna yin abu gaba gaɗi ne? Ku ga irin addu'an da annabi, Allah ka shayar da bayinka, mutane kenan ko da dabbobi, sannan Allah ka yaɗa rahamarka, sannan ka rayar da garinka wanda ya riga ya ƙeƙashe ya bushe. To kina da buƙata a wajen Allah sai ki kasa roƙon Allah da irin waɗannan lafuzza da annabi ya yi. Ki zo kina cewa Allah ka san abin da nake so, ko Allah ka san abin da yake raina. Allah ba zai karɓa addu'anki ba. Wannan abin da kike bai ɗara da shiririta ba. Suna abin da kike yi shiririta. Sai kin fito fili kin faɗi ƙarara menene kike so, menene ya dame ki. Sannan sai Allah madaukin sarki sai kalle ki da idan rahama, abin da kike son sai ya baki. Allah ka sa mu dace. Malai ce wa haddasani an Malikin an Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namirin an Anas ibn Malikin annahu qala, Anas dan Malik ya ce ja'a rajulun ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani mutum da ya zo wajen annabi, faƙala ya Rasulallah, da ya zo sai ya ce ya manzan Allah, Halakatil mawashi, dabbobi duk sun hallaka, sun mutu. Me ya halakar da dabbobin al'umma? Rashin ruwa. Idan an rasa ruwa, dole ne za a rasa me? Tsirrai ba za su fito ba wanda dabbobin za su ci su rayu. Ba ruwa a lokaci ɗaya kuma ba ciyayi, to sai a waye gari dabbobi gaba ɗaya sun hallaka, shine halakatil mawashi. Wata qatta'atis subul, sannan dukkanin hanyoyin arziki na al'umma ya biya datse ya yanki. Fada'ullaha, ka roƙa mana Allah madaukin sarki don mu samu sassauci. To kun ga yana daga cikin ladabin in za ki je ki nemi ki ce a maki addu'a, sai kin fito ƙarara kin faɗi me za a roƙan maki. Malam, da Allah muna da wani buƙatu a mana addu'a, sai a ce ya Allah wana da buƙata mai addu'a. Eh, sai a kasa me za a roƙan maki. Yanzu a ɗazu mun ji annabi ya fito ƙarara ya faɗi lafuzan abin da yake roƙa, ko bai faɗi ba? Shi yasa yana daga abin da ke sa da yawanku kuna yin addu'a, kuna kiyaye ƙa'idojin addu'a, to amma kuma sai ki ji shiru addu'an naki kamar dai ba kya yi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To kun ga sai da ya ce ya manzan Allah, dabbobi sun hallaka, hanyoyin arziki sun yanki. Saboda idan ruwan sama ya sauka, to duk hanyoyin arziki buɗewa suke yi. Kun fahimci wannan da kyau? Saboda kowa yana da buƙatar ya ci abinci, kuma za a yi noma, kuma abinci zai wadata, abinci zai yalwata a ko'ina. Kun fahimta? To wanda yake makeri ne, in yi kera zai je sai me? Ya sai abinci. Shi kuma manomi yana da buƙatan kayan kera, zai je ya siya. Da haka arziki zai kai ga kowa. Allah madaukin sarki ka sa mu dace. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Anas ya ce sai annabi ya mana addu'a, famutirna min aljuma'ati ila aljuma'a. Da aka fara mana ruwa, ana ruwa daga wannan juma'a har sai da aka kai wancan juma'a. Ma'ana an yi mai kenan? An yi mako guda ana ruwa. Qala faja'a rajulun ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai wani mutum sai zo wajen annabi ranar juma'a ta zagayo. Fa qala ya Rasulallah, yana zuwa ya ce ya manzan Allah, tahaddamatul buyut, gidaje kuma duk sun rushe. Saboda an kwana 7 ana ruwa, ginin ƙasa ya sha ruwa, me zai faru? Zai rushe. Wanqata'atis subul, hanyoyin arziki sun yanki. Dama an ce a roƙi ruwan ne don hanyoyin arziki su buɗe ko? To an roƙi ruwa kuma ba wanda zai fita kasuwa, ba wanda zai je kwadugo. To kuma hanyoyin arziki gaba ɗaya sun bi sun yayyanki. Wa halakatil mawashi, 'yan dabbobin da ake da su wanda suka rage, dama ɗazu a makon da ya gabata an yi kukan mutuwan wasu ko? To kuma ga wasu sun halaka. To yanzu abun mamaki, an zo wajen annabi ana neman menene? Ba ana neman gyara da yaukakan arziki ba? To ga adda manzan Allah ya ga abin da ya faru. Kun san Allah, duk sanda mutane suke neman gyara ko, to su shirya sai wani abu na ɓanna da ba sa so kuma ya faru. Haka kar ya zama yanayin gyara ya zo mutane su kasa adaptin wannan yanayin, to kuma zai kasance mutane ba su ma san me suke ba kenan. Kuna fahimta? Domin yanzu gashi ruwa suka roƙa, rashin ruwan ana matsala, ruwan ya zo kuma ya sababar da me? Da kuma matsala. Amma ai duk wannan hanyar meye? Hanyar gyara ne. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce Allahumma zuhural jibal, Allah ɗibi ruwan nan a kai shi kan duwatsu, wal akam, da kan tsaunuka, Wa butunal audiya, da kuma cikin ƙoramai, wa manabiti shajar, da kuma dazuzzuka inda itatuwa suke fitowa. Ƙala, mai ruwa ya ce, fanjabat anil Madina injiyabat thau, kawai sai ruwan sai ya dare daga Madina kamar yadda ake cire riga. Kawai ana ruwan ba gashi ruwan na sauka, annabi duk inda annabi ya faɗi sai ruwan ya haka, ruwan ya haka, ruwan ya tafi haka, sai zama Madina ta zama an kewaye ta ana ruwa, amma cikin garin kuma ko ɗis ba a yi. Kun gano wannan da kyau ko? Qala Malikun, Maliku ya faɗi, fi rajulin fadarhu salatul istisqa, dangane da mutumin da ya zo sallar roƙon ruwa sai ya taras an gama, wa adaraka al-khutuba, amma ya riski khutuba, fa'ara da an yusalliha fil masjid aw fi baitihi, sai nufin zai sallan a cikin masallaci ko ya sallan a gida. Iza raja, in ya koma gida sai ya sallan shi. Qala Malikun, Malik ya ce, huwa min zalika fi si'atin, yana da dama ko dai a masallacin idin ko ya bari in ya koma gida sai ya yi, insha Allah. Fa'ala au taraka, in ya so zai iya yin sallan, in yayi shikenan ta yi, in ko bai yi ba to ma ba matsala cin da sauran musulmi da suka yi sun ɗauke mashi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To yana daga cikin kurakurai da wasu mutanenmu suke yi wanda ya zama dole a tsaya a fadakar da su, shine al'ummanmu muna rayuwa, in na so in ce kaman da ka, inda malamai suke fuskanta su yi maganganu, to ni ba nan zan fuskanta ba. Ba zan yi wa'azi na hamasa don mutane su ihu su ji daɗi su ce an ci uban su wani ba. Ni ba ruwana da wannan. Mu faɗa abin da zai amfane mu mu duka, mu ci moriyan shi. Ina ganin kamar shi ya kamace mu koko mu wa'azin ta da atifa. Yanzu kun ga sabai da suka samu matsala, addu'a suka tsaya suka yi ko ba addu'a suka yi ba? Na kalubalanci mutane da dama a fagage da yawa cewa yanzu za a yi zaɓe gobe, mutanenmu suna addu'a? Eh, koko kawai mutane sun zauna ne suna karanta wasiƙan jaki, suna cewa kawai su suna sa ran a zo a yi zaɓe za a yi canji. Kun ga, ku saurara, idan mutanenmu ba su dage ma yin addu'a ba ko, to za a waye gari mu yi baba na ɗaka mun waje. Mu dage da yin addu'a, mu roƙi Allah. Allah Maɗaukakin sarki, abin da muke son nan, Allah ka tabbatar mana da shi. Duk wani wanda yake son zai ma abin da muke so kafan ungulu, Allah Maɗaukakin sarki ka yi ma ɗungurungum ɗin rayuwan shi kafan ungulu. Ni ba ina ce muku ci abin ba ne, ni na gaya muku abin da za ku je ku yi ne. Kun gane wannan? Ya daga cikin kurakuranku yanzu wata aka yi wannan sai da shi amin yi addu'a ɗazu. Ana son in kin yi sujada ki yi, in ba ke larabci ba an gama kiran sallah ki yi, 1/3 na ƙarshen dare ba bacci a mike a yi. Kun gano wannan da kyau ku? Abin da ya kamata kenan a yi ta yi. In za ki fito wajen zaɓe kuma ki ƙara, ya Allah, duk wani wanda yake son ya mana magudi, Allah madaukin sarki kai ma rayuwar shi magudi. Irin waɗannan abubuwan ina fatan mun fahimta. Ku tsaya da kyau ku yi waɗannan abubuwan, saboda ina gaya muku, in dai aka misin canji yanzu, kun gano wannan da kyau ku, to an shiga matsala. Ni kuma ban yadda da abin da wasu da dama suke faɗi ba. Ni ko za a zage ni fa bai dame ni ba. Ni zagin da aka yi ma a baya ba za a yi min irin shi a gaba ba. Ba na son mai alfahari, ba na son mu cika baki. Annabi da sahabai sun je Hunain. Asali annabi ya je yaƙi ne, ba Hunain ne zo ba, fatahu Makka ya zo. Tsiwon kafaran Makka ne ya yawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya taso ya tunkaro su. Da ya iso bayan an yi fatahu Makka an gama, to kafiran Saƙif da Hawazin Awaye ne na kafiran Makka. To sai suka kwaso jiki cewa su fa ba su yadda a yi ma 'yan uwansu wannan abin da aka yi ba. Ƙarshe su ma dai abin da ya ci doma ai ba zai bar awai ba. To shine sai suka kwaso ƙwansu da ƙwarƙwatansu, ‘ya'yansu maza da mata da dabbobinsu da komi, sai suka taho. Wannan tahon da suka yi, sun taho ne komi ta fanjama fanjam. Amma mutum ya ga wahala ya gudu, ‘ya'yanka da matanka suna nan. In ma za ka tsere ne, dukiyanka duka ka taho da ita, me za ka je ka ci ka rayu? Kun ga wani irin mugun dabara na kafirai ko? To sanda aka zo fatahu Makka, annabi ya zo da sojoji 10,000 ne, sai ya samu additional ƙarin sojoji 2,000 a garin Makka waɗanda suka raka shi wannan yaƙin cin da sun musulunta. Aka samu sun zama 12,000. Kun ga yanzu sun ƙara ƙarfi kenan. Makka sojojinta sun fi ƙarfin sojojin Saƙif da Hawazin, kuma annabi ya ci garin on watan tsoro suka ci, aka yi nasara a kansu. Kun ga cin daga labari ya zo ma annabi, Saƙif da Hawazin za su kawo mashi hari haka, to shirin da zai wajen bige waɗannan, to ai bai ma wani da yawa. Aka ɗibi jiki aka tafi. Akan hanya kawai sai matsala ya faru. Kun gano wannan da kyau ko? Matsalan da ya faru akan hanya, sahabbai sai suka riƙa ganin ai suna da yawa, ai suna da ƙarfi, ai suna da kaza, ai suna da kaza. Wasu malamai suka ce ba sahabbai ne suke da wancan tunanin ba. Waɗanda suke da waɗancan tunanin su ne waɗannan mutum 2,000 da aka ɗibo aka ƙara a cikin tawagan annabi aka taho wannan yaƙin da su. Su ne aka same su da wancan matsalar. Kun gano wannan da kyau ko? Su aka samu da wancan matsala na wannan alfaharin da suka yi ya ja ma sahabbai matsala. Kun fahimci wannan da kyau ko? To almuhimmu dai an taho yaƙi. Kun gano wannan da kyau ko? Suna ta alfahari, ai ko ba komi yawan mu ma ya isa, ai tarin makamanmu ma waɗannan mutane in muka ji wallahi tallahi ba abin da za su iya, za mu bi za mu murƙushe su, za mu bi za mu kaza, za mu bi za mu kaza. Suka yi ta faɗin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sauwaƙe masu su faɗi. Abin da Bahaushe yake cewa mai kenan, cika baki ko? Eh, suka cika baki yadda ya kamata. Abin da nake son ku gane kenan. Suka faɗi duk abin da suka faɗi na cewa in Allah Maɗaukin Sarki ya so, nasara tana tare da su, ai ɗaukaka tana tare da su. Malamai suka ce haka aka taho wannan yaƙin suna alfahari, annabi yana jin su bai ce masu komi ba. Suka yi iyakan abin da suka faɗi. To an iso filin Hunain. Kun san rundunoni ne guda biyu, rundunan muminai da kuma rundunan wa? Kafirai. Kuma kowanne daga cikin waɗannan rundunoni guda biyu me yake sa rai? Eh, nasara. So yake nasara. Kowa da irin makircin da ya tsara. Aka ce makirci shine dabaran yaƙi, yanda zai biye nasara don ya kai ma me gacin shi. To aka taho yaƙi, ana zuwa to hanyar da za a wuce a isa fagen faman, don annabi wani dabara yi, kafirai sun ɗauko jiki suna son su kawo hari Maka, to kas su bari a yi faɗa a garinsu, a tafi ina? A je bayan gari, duk ma abin da za a yi a bayan gari. To aka kama hanya. To kafirai sai suka riga annabi da sahabbai Isowa wata hanya da ke tsakanin duwatsu. Kun fahimci wannan? Dutse ne guda biyu haka, to akwai hanya a tsakani, kuma duwatsun suna da tsawo, ma'ana za a daɗe ana tafiya tsakanin duwatsun, za a daɗe kafin a cimma wajen a fita. To da suka zo sai suka hau kan duwatsun, sai suka makalkale, sai suka zuba maharba akan wannan duwatsun suka makalkale. Kar kuma kumanta su sabe suna can suna tahowa, suna me? Sa tafiya sa ta alfaharinsu. To sojojin musulmi sun zo sun shiga tsakiyan dutsen, ba san da cewa waɗancan kafirai suna ina? Eh, suna sama ba. Ai ba su tashi farga ba, kawai sai suka fara jin harbi ko ta ko'ina. Su waɗannan kafirai na Hunain makirai ne ba na wasa ba. Kun abin da suka riƙa yi ne? Idan sun tashi za su yi harbi, maimakon su harbi mahayin dokin sai su ƙi, sai su harbi dokin. Doki zai ji zafin me? Zai ji zafin harbi. In ya ji zafin harbi zai rimi, zai sama da wanda yake kan shi ya kwaɗa shi da ƙasa. Kun ga yanzu sun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. A nan fa aka yi ta wannan ɗauki ba daɗin, sai ya kasance wannan doki ko alfadari ko jaki da aka harba ya kada na kan shi, ya taka shi, ya gama da wannan dokin, kuma ya firgice yanzu zai juya a guje. Kila ba mamaki ya banke dawaki nawa? Biyu ko uku ko huɗu. Kun gano wannan da kyau ko? Haka suka dinga bugaigeniya. Kila harbi ɗaya ne za ta samu wannan dokin, amma sai zubar da mahayan doki 10. A lokacin sahabbai suka sheka a guje, a guje suka bar wajen. Sai da ya zama ba wanda ya rage a fagen fama daga annabi sai mutum biyu. Annabi yana cewa kira su su dawo. Shi ne aka riga kiransu suna dawowa. To bayan da aka suka gama dawowa ne gaba ɗaya, shine Allah madaukakin sarki sai tuna musu wa yawma hunainin iz a'jabatkum kasaratukum. Ku tuna abin da ya faru da Qur'anun Hunain mana, lokacin da yawan ku ya ƙayatar da ku. To ni so nake mu ɗauki izina mu duka da wannan ayar. Mun gano wannan da kyau ko? Mu ɗauka yanzu misali zaɓen da za mu je yanzu, mu ɗauka kamar za mu buga ne a Hunain. Haka ne? Allahil azim, in maganan yawa ne, in maganan yawa ne, muna da yawan da in an yi zaɓe ba abin da za su iya yi. Haka ne? Abu ɗaya ke tsoratar da ni shine mutanen ma za su iya yin haƙurin zama wajen zaɓen. Farko ji, za a zo da wani abu da suke ce ma card reader. Haka ne? Shi wannan card reader ɗin in aka zo da shi sai an tantance mene? Sai an tantance katin, sai thumbprint ɗin mutum ya yi daidai, yatsun hannun shi, hoton yatsun hannun shi za a ɗauka. In ya tabbata shikenan. Shi sa na jana ta sanarwa a rediyo aka ce duk wanda za ta je kada ta shafa mai, kada ta yi ƙunshi. Yanzu da yawa za ga mutanen ba su jin magana, duk sun yi. Haka ne? Kenan wannan da ta ƙi ƙarya ta yi, ƙarya ne, ba ta son canji. In ba ka ba, yadda za ta wanke shi dole ta wanke shi yau.
Saboda an gaya mata, an faɗa, an faɗa, an faɗa, ba canji suke so ba. Kun gane wannan da kyau ko? Kun mutum ya zama bai da kan gado, a an gaya mashi abu kaza ba daidai ba ne ya bari, ya ƙi ya bar wannan abun, ya wannan bai san me yake yi ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ba ne ce ku yi ba. In kin san kina da wannan matsalar ko, malam ka daina takatar da wannan abin ko yana ƙara. Kun gane wannan da kyau ko? An gaya maki magana tun asali kin giji. Waɗanda fa suka san wannan abin ne su suka faɗi, ke ba baki san shi ba, ƙila ma baki taɓa ganin shi ba. Ya daga cikin abin da ke damun mutanenmu, sai aka ce kakki ƙunshi a ranar in zaki in so samu ne a satin ma daga kakki. Sannan kakki shafa mai a hannunki kwata-kwata, sai ki haƙura. Yanzu da ke da kin taɓa ganin wanda zai je noma, zai je gona yi wanka ya shafa mai? Ƙarya yake, dama ba gonan za shi ba. To haka duk wanda za ta fito zaɓe gobe, to ya wuce gona ma abin da za ta. Duk wani maganan mai da zai sa a sa tamfrin ɗinki bai ɗauka ba, to kina daga cikin waɗanda kike baƙin ciki da canji. Ana zuwa aka sa bai ɗauka ba, to kin zaɓi wancan hannu. Eh, kin ja mana asara. Kun gano wannan da kyau ku? Kin ja mana asara. Saboda haka ya kamata ki je ki zauna ki wata 3 kina kuka na baƙin ciki da damuwa. Saboda kin haifar da me? Kin haifar da matsala. Kuna fahimtar wannan? To kun ga malam bari kawai. Yawan da sahabbai suke da shi a wancan lokacin yawa ne ɗan kaɗan? Yawa ne mai yawa. Kuma duk sahabban manzan Allah, Abubakar, Umar, Usman, Ali, da akwai su a ciki, da manzan Allah a ciki. Amma sakamakon alfaharin wasu, Allah maɗaukin sarki ya cire hannun shi a ciki. To in tambaye mu, a cikinmu gaba ɗaya akwai wanda ya kai darajan Sayyidina Ali? Akwai wanda ya kai Usman? Akwai wanda ya kai Umar? Akwai wanda ya kai Abubakar? Akwai wanda ya ke daidai da manzan Allah? To kar mu sake mai alfahari. Allah baya son masu alfahari. Cire hannun shi yake a kansu. Abin da Allah madaukin sarki yake so domin mu kankan da kai mu ce Allah kai ne za ka yi mana wannan abin. Sai Allah ya me? Sai ya ji daɗi, sai ya karɓa, sai ya mana. Amma kuma abin da nake cewa mutanen mu za su iya yin haƙuri in aka je? Kun ji da matsalan yake. An ce in aka zo za a fara tantancewa ne, aƙalla ba a ƙasar ba sai ƙarfe 1 za a fara zaɓe. Shi yasa ina baki shawara, ki ci abincinki da na safe da na rana da na dare duka. Kun gano wannan da kyau ko? A lokaci ɗaya. Ko kuma ki haƙurtar ma cikinki kwaɗayin cin abinci ko shan ruwa ko wani abu kaza. In kika zo ko, kar ki sake ki bar wajen nan. Kun gano wannan da kyau ko? Har sai an yi me? Har sai an yi zaɓe. In kin nemo izini wajen mijinki cewa in kin yi zaɓe zaki a kasa, a raka, a tsare, a jira, to shikenan kawai. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wanda ya isa ya hana ma kasa a tsare. Kun gano wannan da kyau ko? Za mu jefa ƙuri'a kuma za mu kasa, za mu tsare. Kun fahimci wannan? To amma in mijinki bai baki izinin wannan ba ko, kina jefa, to ki bar shi shi ya kasa, ke sai ki koma gida. Ya tsara ƙuri'a, ke ki tsara gida. Ku gano wannan da kyau ko? In kin zo aka tantance ki ko, duk rintsi kar ki sake kimi ki koma gida har sai kin jefa ƙuri'anki. Kun gano wannan da kyau ko? Kar ki sake ki bar wannan wajen sai kin me? Sai kin jefa ƙuri'anki. Ni nake ganin Ai ina ganin a ce wai za a zo a bayyana bambanci tsakanin 'yan takarar nan, ai faɗin ma bambanci ko to laifi ne babba. Shi kan shi wai a ce wai wane ya fi wane, wannan laifi ne. Kun gano wannan? Zunubi ne. In mun ga dama mu ce akwai bambanci babba, wannan ɗan nan ne, wannan ɗan nan ne, haka ne? Kuma don Allah, don Allah jama'a, ko an nuri wa nefo ne? Eh, na namu ko nasu? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma tsakani da Allah, Hausa sun ce komi na babba. A'a, kai, bambancin ba suna ta me? Suna ta bayyana. Ina ganin babu abokin haɗi tsakanin mai girma da kuma mara girma. Haka ne? Ni wallahi ko sunan shi ba zan kira a bakina ba. Ina sauraron kasa ɗin Sheikh Jafar Mahmud Adam, yana faɗin wasu maganganu wanda maganganun duk mai imani za su su zuciyan shi. Na so a ce na zo da waya na da sai in samu kuci. Faɗin yake wajibi ne ga duk musulmin da ke ƙasan nan ya fito ya zaɓi General Buhari, sau da shi ne zai kaza, shi zai kaza, shi zai shi fa ana da yaƙinin zai yi ne, saboda ya taɓa yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, an gani. Haka ne? Kuma wai wasu na cewa wai ya za mu faɗi cewa zaɓi Buhari, ya ba za mu ce ba. 'Yan fim ɗin wasan kwaikwayo ma sun ce a zaɓe shi, fasto ma ya ce a zaɓe shi, mawaƙi Rara ya ce a zaɓe shi. To ya mai shago ba zai iya cewa a zaɓe shi ba? Kun gano? Har jahili ma ya yadda shi za a zaɓa, malami ya kasa yadda. Ni na kasa gano wannan tunani na mutane. Ana fahimtar wannan? Allahil azim, ijima'i ne na dukkanin mutanen Najeriya, sai wanda Allah madaukin sarki ya tofa tsinuwa a cikin al'amarin shi, shine kaɗai zai kauce ma wannan tafiya na wannan dattijan. Kun gano wannan da kyau ko? Buhari ina ganin shi kan shi bai taba ganin mutum irin shi ba. Na gaya muku sanda aka zo Kano, Amaechi shine daraktan campaign. Kun gano wannan da kyau ko? Shine daraktan campaign. Ku fita da shi, ku fita da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Shine daraktan campaign. Zauna na Buhari. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ce mashi aka yi ya tashi ya me? Ya tashi ya jawabi, ya ce wallahi ba zai iya ba. Aka ce me yasa ba zai iya ba? Ya ce wallahi mutane fashe da kuka. Shi ne ke cewa ai wannan mutumin ba mutum ba ne, Allah ne ya aiko shi. Kasan arne bai da ladabin magana. Ba mutum ba ne, wa aiko shi? Allah ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? To don Allah, wanda yake wancan wajen ɗan uwan shi ne fa ke neman wajen nan, amma baya so. Dan Allah sai mu namu ɗan uwan yana nema kuma mu ce ba mu so. Kuma shi da yake neman nan ba fa yana nema ne ya ci kuɗin mu ba. Haka me yake nema ya yi? Ya gyara. Yasa Allah mu mun yadda in za a bi mu ne a kashe mu irin yadda aka kashe malamin mu ko, to mun riga mu mun ambaci inda muke, sai dai a kashe mu din. Kuma Allah ba wanda zai kashe mu. Na faɗa, ashe gwamnati za ta iya magance Boko Haram a cikin sati 6. Tintini yau da safen nan sun ƙwace Gwoza, yanzu ba komi da ke hannun Boko Haram, duk sun ƙwace komi, sun ƙwace. Kun gano wannan da kyau ko? To tintini shekara 6 Ana zuwa ana kashe mana mutane, ana ɗiban matan musulmi ana zina da su, a rushe mana gidaje da kasuwanni da duk wannan, duk an bari jama'a don Allah. Kai duk wanda bai zaɓi Buhari ba Allah ya tsine mai albarka. Kun gano wannan? Kar Allah ya ba wanda bai zaɓi Buhari ba ikon cika da imani. Mutane yan iskan ina ne su? Kun gano wannan da kyau ko? Za a yi mana siyasa da jininmu ne? Kun gano wannan da kyau ko? Kuma duk wanda zai kashe mu je kashe mu. Wallahi tallahi ba za mu canza ba. Ku saurara. Duk wanda za a je a gaya ma abin da na faɗa, je a gaya mashi kowaye. Na kasa gane. Jiya mun yi magana, wai har nan ana aka samu wata ta tafi tana gaya ma jami'ar 'yan sanda wai na ce yau zan yi magana wai kar a zaɓi Jonathan. Allah ya tsine mata albarka. Kun gano wannan da kyau ko? Na kasa gane. Ku saurara. Jami'a tsaro ne aka turo te wannan aikin, to shikenan gashi nan ta ja ma kanta me? Shikenan. Kuma Allah sai ya bi ta. Kun gane? Wannan ba daidai ne mutane suke yin haka ba. Ke yan tsakaninki da Allah so kike mu ci gaba da halin da muke ciki? To bari ku ci, ku saurara. Yana daga cikin abin da suke so, kowanne da ke da ɗa a nan ta je ta zaunar da ɗanta. Suna son a samu yanayi ko ya yake wanda za a tashin hankali a faɗa. Kar ku saki. Kun dai ga yadda suka cika. Dan baki je Kaduna ba ne. Ni jiya daga Kaduna na zo nan. Yau ma daga Kaduna na zo nan. Ki je Kaduna ki ga yadda jami'an tsaro suke filfilo, suna fita suna zuwa ko'ina, ana ta tura su. Ana samun hatsaniya ko ya yake za su ce za su kashe mana mutane, za a ce za su soke zaɓen wajen, za a ce za a sa mana dokan ta ɓaci, za a ce za a yi kaza, za a ce za a yi kaza. Wa ci riba, mu ko su? To kan mi faɗa. Mu abin da muka ce a yi zaɓe, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, kawai shikenan. Yanzu mu umarnin wa za mu bi? Yanzu ashe wannan zaɓen da za mu ba muna bin umarnin kowa ba ne, umarnin wa muke bi? Annabi ne ya ce duk wanda ya ga munkari ya kau da shi da hannun shi. To ni ko ina ganin malfancan munkara ne. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma Allah sai an kau da ita da hannu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma ku yi haƙuri jama'a, mu iya daura duk bala'in da za mu shiga na wannan yinin na gobe, da yunwa da ƙishin ruwa da zama da rana da komi mu daure. Kada mu zo mu daure bala'in shekara 12. Mutane ba san me suke ba, suna cewa wai bala'in shekara 4. Wa ga muku shekara 4 ne? Bala'in shekara 12 ne. Wasu ma suka ce ba 12 ba ne, bala'i ne na shekara 17 ne. Allah. So da yanzu misali in malfa ta wuce, a'udhu billahi, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Au, to an man gyara daidai nan an ce ai labari nake bayarwa. Kun gano wannan da kyau ko? Zai shekara 4. Kun ga muna cikin bala'in shekara nawa? 4. Zai canza tsarin mulki duk yadda zai ce shekara biyar biyar za a riƙa yi. To kuma shi zai ƙara yi. Zai zama shekara nawa? 9. Kun gano wannan? In ya shekara nawa? 9. Ƙarshen zamanin shi sai canza, ya ce za a koma shekara hurhudu. Sai ya ba ɗan anshin shatan shi kowaye. Ɗan anshin shatan sai ya shekara nawa? 8. 8 ga 4 nawa?
Ga biyar nawa? Kun shirya ku sha wahalan shekara 17? Ko da gobe za a haifi yaro, kafin a fita cikin bala'in yaron su ya isa jefa ƙuri'a. In mace ce kila ma mata aure. Kuma saboda son zuciyanki ke kaɗai, kin ƙi haƙuri, ko kuma kin ƙi tsayawa ki jefa ƙuri'a, ko kuma ba ma ki da katin. Dan na san a nan wajen akwai da yawa ba su da kati. Kun san Allah, ku saurara. Na ce ku saurara. Ni da in rasa katin zaɓe da zan zaɓi Buhari, gara in yi asarar naira miliyan 1. Saboda malami na Malam Albani ya mutu da gurin sai ya yi wannan jihadin. Haka ni ma zan mutu a haka. Malam Jafar har ya mutu yana gurin zai ma Buhari mai kamfen. Dan ya yi wa'azi da daddare ce da safe zai faɗi wanda za a zaɓa goban an zo zaɓe, da safen aka kashe shi. Bai gama sallan da zai yi wa'azin ya faɗa zaɓi Buhari ba a kashe shi. Kun gano wannan da kyau? Kuma mu ne muke tsoron kisa, su Amaechi ba tsoron kisa, su Bola Ahmed Tinubu ba tsoron kisa. Eh, sai mu. Kuma ana ta faɗin wasu maganganu ana cewa wani ka da Allah, duk waɗannan faɗe-faɗen da yake ce duk rabu da mutane. Za a yi waye, za a yi waye, ba komi. In kun ga an zo an mana wani abu ko waɗannan da muke cewa kar a yi su ne su suka zo suka yi mana. Wallahi su ne. Kuma wallahi al'azim ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Amma jama'a ba daidai ba ne. Muna zaune cikin matsala a ƙasar nan, kowa ya sani, sai wasu 'yan tsiraru ne su za su zauna wai a ce wai ba sa cikin matsala a ƙasar nan. Don wani dalili? Ina cewa duk wanda suke cikin harkan gwamnati ko su haƙura su ci gaba da harkan gwamnatin su amfana, amma su zaɓi Buhari. Kun gano wannan da kyau ko? Don ƙasan ta gyara, a gyara mana makarantu, a gyara mana asibitoci, a yi mana tituna, sannan a kawo mana harkan tsaro, wutan NEPA ta tsaya. Yanzu misali, yanzu duk zaman da za mu yi muna karatu ba da wutan NEPA muke yi ba? Da wani dalili ne muke amfani da wutan NEPA? Ai, gen, sorry, gen. Ba gen muke yi ba? Yadda za a kawo wutan NEPA ba za mu taɓa yadda mu sa NEPA mai karatu ba, sai mun ce a kashe a sa me? A sa gen. Saboda me to? Saboda babu tabbas. Duk wasu masu ƙananan masana'antu dole sun bari. Duk wata wanda take da injin niƙa a gida suna iya yin niƙan? Sai dai a samu na ruwa. Shi ko injin ruwa aka kunna shi daga daidai nan wajen, mutumin da ke masallacin Idi yana jin shi. Duk wanda akwai injin ruwa a gidansu irin wannan, zai wahala in yi tsawon rai ya mutu da kunnin shi lafiya lau. Ƙara ya kashe kunnin saboda me? Yanzu fa Ghana ne fa, ku saurara. Ghana ne yake ɗauke masu wuta awa 2 gyal, sai da shugaban ƙasan ya fito ya jawabi ya ban haƙuri cewa a rage cajin waya. Cajin wayan da ake yawaita shi ke haifar da matsala. Awa 2. Amma mu ya sharba mu da ganin wutan sai ɗan karen bil. Eh, yanzu kowa tsorace yake. Kuma sai a ce wai mun yi kaza, ya kamata za a mana kaza, ai za a zo a kashe mu, ai za a ƙona mana gidaje, a ƙona mana masallatai, za a yi waye, za a yi waye. Akan me? Me muka yi? Kawai da na faɗa ra'ayina? Inda ina ra'ayin waɗancan mutanen haka zan fito ƙarara sai in faɗa ra'ayin. Haka ne? To ni wanda nake da haƙƙin in faɗa muku a yau, wanda na gamsu da shi, na aminta da shi, shine wannan. Kun gano wannan da kyau ku? Shine General Buhari. Kun gano wannan? Shine wanda duk mutanen Najeriya suka ce shi suke so.
Allah azim da ya je Bauchi cikin satunan da ya wuce, haka suka zauna awa 10 suna jiran shi. Da fa suka je suka tarbo shi daga airport, in kin gansu ko sai ki ɗauka an sako Arafa ne, banda wanda fa suke can suna jira, 'yan rakiya ne wannan. Da ya zo ma ya rasa abin da zai yi ne saboda al'umma. Akwai wani da ya magana ban dariya, ya ce Buhari ko bai kawo canjin komi ba, ya bayyana ma 'yan kudu cewa mutanen arewa suna da yawa. Da cewa suke yi muna haɗa da awakinmu ne da tumakinmu muke haɗa mai irge, ba mu da wannan yawan. To amma yanzu wannan haɗuwan da aka zo aka yi maja ɗin nan, sun shigo cikin tafiyan gaba ɗaya, sun ga cewa da gaske akwai yawan, kuma ba fa kowa ya zo ba, kuma za su ga taron maza ne zalla, ina matan suke? Kun gano wannan da kyau ko? Kuma wannan taron za ga kashi 90 ma 'yan siyasa ne, ina waɗanda ba 'yan siyasa ba? Kuma 'yan ɓangare ɗaya ne, ina ɗaya ɓangaren? Kun gano wannan da kyau ko? To ko ba komi shi a daidai wannan lokacin ya zo mutane da alkhairi. To shi yasa ni abin da nake cewa ko, idan aka zo rana aka baki wani abu aka ce je ki zaɓi malfa, sai ki ce ba laifi, ina abin masarufin sai a baki, sai ki ansa ki jefa cikin jaka. Amma in kika je sai ki ce ina jam'iyyan Baba Buhari, sai ki ce bismillah. Kuma in kin saka, kakki lankwasa takardan, kina lankwasa wato kin kada mu. So da ink din zai tashi daga nan ya koma nan, kin zaɓi biyu kenan ya lalace. Yan take a tsayenta haka zaki saka ta, kowa ya ga wanda kika zaɓa. Muna nan ashabul maimanati ma ashabul maimana. Allah ka sa mun yi tawaye da ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Kun gano wannan da kyau ko? Ba maganan ɗaga kafa da kuma ƙin bayyana asalin ra'ayin inda ake. Mu ba mu zo sai mun yi jijiyan wuya ne za mu faɗi ra'ayinmu ba, ko sai mun yi zagi, ko sai mun toza wasu, ko mun zagi wasu, ko mun taɓa haƙƙin wasu. Kun ga duk magan da na yi ba inda na zagi Jonathan, ko na zage shi, na ci mutuncin shi, na wulaƙanta shi, amma na faɗar ra'ayina ne na ɗan Najeriya, na ce ni ba zan zaɓe ba. Amma fa ni fa ban ce ku ku zaɓe shi ba, ni Buhari zan zaɓa, amma ban ce kar ku zaɓi Buhari ba, amma na ce duk wanda ya zaɓi Buhari Allah ya ba shi aljanna. Ni kawai ban face ku zaɓi Buhari ba, amma na ce duk wanda ta zaɓi Buhari Allah ka sa yar aljanna ce, amma dai ban ce ku zaɓe shi ba, amma ni shi zan zaɓa. Shi yasa ni tun ranar ma, ni tun asuba zan ci abinci, in ƙara cin abinci, in ƙara cin abinci. Abinci nawa kenan? To in na fito sai baba ta gani, sai an nemo sunana. In aka nemo sunana sai an sa katina, sai na dangwala. Ni dai ba tsoho ba, dole za a ga abuna ya fito, za a gani ni ne. Zan koma gefe in jira sai ɗaya ta yi bayan mun yi sallah mu roƙi Allah. Mun gano wannan? Sannan sai mu garzaya a je a yanko tikitin zaɓe a miƙo min. Je ka shiga lungu ka zaɓa, in ce an ƙi, a nan zan zaɓe shi. Ƙura'an ba tawa ba ce, a nan zan dangwala mashi in saka. Kun gano wannan da kyau ko? Ai shi GMB ba ka suke ce mashi ba, ya yi abin da yi ne. Shi yasa da wannan ne nake kira kuma ku zama mutanen kirki. Ta ku saurara daga ƙarshe, muƙaddara Buhari ya gama mulki ya mutu. Tsakaninmu da Allah a cikinmu yanzu wane ne mutumin kirki irin Buhari? Eh? A'a, yanzu mu koma ne bayan an yi gyaran kuma mu zaɓi wasu su komo su ɓata gyaran? Yanzu mu fara tunanin wane ne mutumin kirkin da zai maye gurbin shi. Kun ga akwai matsala kenan. To kun san shawarar da nake bamu?
Wallahi kowa ya zama mutumin kirki, mazanmu da matanmu. Shi ba wannan mutumin an yi shugabanni da yawa suna binciken shi shekara 30 kenan ana binciken shi a gano laifin shi, har yau ba a gano ko ɗaya ba. Shekara 30. Dan Allah ya za masallacin da wanda za kwana 30 ana binciken ta ba ga laifinta ko ɗaya ba. Yanzu a ta takaddan makarantar shi da ake ta surutu a kai, an fa gano ƙarya ne. An gano menene? An gano ƙarya ne. Kun gano nan da kyau ko? Don kotu ta kori ƙaran ma maganan banza ne. Yanzu akwai ƙaran da aka kai shi an ce wai ya ma cancanta ya takara ko bai cancanta. Kaji sai ka ce wani ɗan Congo Brazzaville ko ɗan Uganda. Kun gano wannan da kyau ko? Wai ya ma cancanta, to ni ma na cancanta ba ma shi ba. Na yanke hukuncin ba ma sai an ɓata lokaci ba. Wai aka ce za a yanke hukuncin ne saura kwana 6 a rantsar da shi. To akwai alƙalin da zai zo yanke hukunci ya ce to ba zai hau ba ne? Ya Allah, Allah ka san mun yi taron dangi mu duka muna son ba wannan naka, Allah ka bashi nasara. Allah ka kalli mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, malamanmu da ɗalibai, dattawa da matasa, gaba ɗayansu sun fito suna ƙaunan wannan dattijo. Allah madaukin sarki ka yafe mana laifuffukan da muka yi, ka ba mu wannan bawan Allah ya jagorance mu. Wannan mutumi ya Allah, ko da zai riƙa mana bulala 50-50 ne kullum, Allah ka bashi. Mun yadda da shan bulalan shi ya Allah. Koko a zami addu'a na gaskiya, ai duk ku sauke hannunku. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ko zai kullun garin Allah ya waye ne zai ce kowa ya kwanta ya mai 50. Mun yadda ko ba mu yadda ba? Jama'a kun tuna lokacin da ake zuwa gidajenmu ana bincike? Kun tuna? Kuna sa koma? Yanzu wannan binciken da ake mana, inda Allah ya rufa mana asiri, zuwan wannan gwamnan ne fa da aka yanzu abin ya daina. Da wancan ne da Allah kaɗai zan bala'in da muke ciki. Allah ne ya kashe wancan gwamnan ya kawo wannan, ya sa muka zauna lafiya fa. Da yanzu muna nan ana bin mu ana mana me bincike na bita da kulli. Na gode. Kun gano wannan? To yanzu dan Allah sai mu yadda wannan dan uwan wancan mai mutuwan ya ci gaba? A jama'a, to ƙwaya da ya ci gaba ne. Wata ta ce har gaba na ya faɗi, ni ma na wallahi da na faɗa. Kun gano wannan da kyau ku? Dan Allah da a ce yau shugaban ƙasanmu wane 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 ne shi ya fi, ko ku a ce Muhammadu. Kai, sunan ma fa ba ma irin shi fa. Eh? Janar Muhammadu Buhari. Kun gano wannan? Kuma ikon Allah, ni kusan da ya burge ni, wala bai da kokobo, amma Allah madaukin sarki ya tara maiwa masoya, bai ba kowa kwabo ba, ko ya ba wani? Da Allah akwai wanda Buhari ya ba shi kuɗi daga hannu, sai dai ma mu ne ma muke zuwa mu bayar. To mu da ma haka muke so, mu tattaru mu duka, mu yi aiki a tare, mu nawa? Mu duka. Shi yasa da Allah duk wacce ta san ba ta da katin zaɓe ko ta zauna a gida ta riƙa jin rediyo, tana jin labarin abin da ke faruwa a wasu wajejen. Kar ta zo kawai ta kawo hatsaniya a wajen. Amma in kina da kati, ɗauko abinki. In an ce bi layi bi, in layi za a kafa shi daga nan wajen ya tokaro ɗan magaji ne ya tokaro, kina nan kina jira Allah ya kai mu. In zaɓe zai kai bayan isha'i, bayan ƙarfe 12 dare, ki zauna. In kin ji yunwa ki ce a zubo maki garin rogo da siga a leda, kina hambuɗawa kina tsotsan fiye wata, in ya shiga ciki ya jiku. Mun gane wannan? In ko ba haka ba, kya je a jika ki a banza da wofi yayi. Ina ganin wannan dabara ne ko? An ba da shawara mai kyau.
Ni ina ganin ya kamata mutanenmu su san inda ya kamata su fuskanta. Haka gaskiya mu dage ko mu sa abin da muke ciki. Ku kuma waɗanda kuke ƙoƙarin ku ce wai za ku kai ƙaranmu, ku je kuna faɗin maganganu ku ta yi. Mu mun riga ku mun kai ƙaranku wajen Allah. Su jami'an tsaron da ake turowa, ku daina ɓata ma kanku lokaci sai kun faɗa. In Allah ya kai mu gobe da asuba, ai zan faɗa da ala speaker kowa ya ji. Kuma daina ɓata ma kanku lokaci. Kuma zan ɗauka a kaset, kuma mala'iku ma sun yi rikodin. Haka ne? Ai ba sai kun yi kuna zuwa kuna cewa ai ga mai shago ya ce kaza. Ni kaɗai na ce? Fasto in baka ya faɗi ko bai faɗi ba? To ni kai ni na fara faɗi. Me yasa shi ba kama shi ba? Me yasa ba faɗa da shi ba? Me yasa ba ƙi shi ba? A sai dai mu. To muna roƙon Allah mai kowa mai komi ya tabbatar mana da abin da muke so. Allah, ka san muna son Janar Buhari ya zama shugaban ƙasar nan, Allah ka bashi, domin mulkin nan naka ne. Duk wani yanda za a yi ma Buhari magudin zaɓe, Allah ka hana. Duk wanda zai magudin, Allah ka shirye da shi kar ya yi. In ko ba zai shirye ba, Allah kai ma rayuwan shi zagon ƙasa kafin yi wannan magudin. Allah maɗaukin sarki, ka sa kunnuwan mu su ji cewa an sanar da shi shi ya ci zaɓe. Ranar me su ji da shukur gaba ɗayan mu. Waɗanda ba su gane ba su ɗan taka rawa ko ba yawa. Ina fa, amma mu da muka gane za mu yi sujada shukur ne, ba za mu yi rawa ba. Akwai wanda ya ce, ku saurara ba ku labari. Ya ce in aka sanar Buhari ya ci zaɓe, in ya fara rawa sai asuba zai tsaya. Zai ta rawa kawai. Na ce to kai ka iya rawa ne? Ya ce ai rawa ba sai an koya ba, zai iya ranar ne kawai. Na ce kamar wata mace, ce kai kai dai malam rabu da ni. Na ce maka in na fara rawa. Na ce to a fili za ka yi rawa? Ya ce diyan da ya kama kawai. Ya ce in yana ɗaki ne a nan zai ci gaba kawai, in yana tsakar gida ne a nan zai ci gaba, in yana wajen gida ne zai ci gaba. Ya ce in har ya ji mutane a waje suna rawan zai fito ya shiga cikinsu kawai. Za a yi ta yi ne, in ma ka nema a tashi zai ce sai da asuba. An gane wannan da kai, in dai aka ce Buhari ya ci zaɓe, Allah zai sha sujjada. Wai! Allah zai sha sujjada. Kai, ba Allah ba, in Buhari ya ci zaɓe ko Yesu sai an kira shi da yawa ƙasar nan. Yesu ma sai an kira shi da yawa. Saboda kiristocin da ke son Buhari za su kira ai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.